To masu sauraro, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan tattaunawa ta musamman da za mu yi da fitacciyar jarumar fina-finan Hausa, wato Kannywood, Nafisa Abdullahi. Kuma kamar yadda muka alƙawarta wa masu sauraro, Allah ya kawo mu, ko kuma mu ce lokaci yayi. Malama Nafisa, barkanmu ki da shigowa cikin wannan zaure namu.
Barka dai.
To Malama Nafisa, ga ki a za mu ce shafinmu na wato BBC Hausa Facebook, inda muke watsa wannan tattaunawa da ke kai tsaye. To shi Malama Nafisa, muna son ɗan takaitaccen tarihin ki a taƙaice.
To a taƙaice,
Sai aka ce a taƙaice, wato ɗan ɗis kenan, ba wai.
Gaskiya dai, ni yar garin Jos ce, a nan aka haife ni, iyayena ma nan aka haife su, sannan a nan na yi makaranta, na yi university na.
Duka a nan. To amma kamar mun na samu labari an ce a Kaduna ke zaune, me kai ki Kaduna?
Aiki ne kai ni Kaduna.
Wani irin aiki?
Lokacin da nake yawan yin fina-finai a Kaduna, ba kin san ba zan iya kullum ina hanyar komawa gida ba. Yau kwana 3 ko 4 ko sati ina Kaduna, na koma gida na yi kwana ɗaya na sake dawowa, ba zai taɓa yiwuwa ba. To sai muka yi magana da mamana, mamana ta ce min in yi zamana a Kaduna kawai.
A wurin wa kike zaune kina a Kaduna?
Ni kaɗai.
Kike zaune? To Malama Nafisa, me ya ji hankalinki har kika fara shiga fina-finan Hausa?
Gaskiya fim abu ne da na jima ina so.
Kina so kamar tun kina ƙarama?
Tun ina ƙarama, yayi tun ina ƙarama. Dalilin da ya sa ma har na karance shi kenan a university. So abu ne da nake so kuma nake jin sa a raina, kuma na tsinci kaina ina yin sa.
Kin san yawancin jarumai wasu za su ce ai yadda suke kallon fina-finan Indiya ne ya ji hankalin sa suka zo suka fara fitowa, su ma bari su to bari su gwada fina-finai a Hausa. Ke naki ke naki daban ne kenan.
Ni ba haka ba ne gaskiya. Ni abu ne da ba zan iya tuna iya shekarun ba, amma na san ko a dama nakan tsaya a gaban madubi maybe.
Wato kina dan gwada wasan ki ke kaɗai kenan.
Yawa, ni kadai. Kuma sannan a school ma, secondary school, na dan yi dan stage drama haka kaɗan kaɗan da haka da su.
Eh, da ake akan eh
Abu ne da gaskiya ni tun da can ina so.
kina so ne kai ki wannan fa. To kamar wani fim ne kika fara yi?
A fim ɗin Hausa dai da na fara yi gaskiya Sai Wata Rana ne.
A wace shekara aka yi wannan fim kenan?
2009, November.
Watan Nuwamba kenan na 2009
Eh, aka yi, amma 2010 ya fita.
ya fita.
Eh.
To kamar a tsawon kin kai shekara yanzu nawa? Shekara wasu kusan 8 kenan kina fina-finai.
Ƙwarai.
Shin za ki iya kiyasta adadin fina-finan da kika kawo yanzu?
Ha. Eh to, za su iya kaiwa 50.
50. Ba ki rage wasu ba?
Anya, anya an rage kuwa?
Ko kin ƙara ne?
Ba na tunanin an rage su gaskiya.
To misali a cikin waɗannan fina-finai 50 naki da kika fito a ciki, shin kaman ba mamaki akwai wanda suka fi kwanta miki a rai, shin wanne ne fi kwanta miki a rai, ko kuma kaman lissafa mana uku da suka fi kwanta miki a rai?
Ina son duka fina-finai na, kar sauran producers ɗina su ji su ce yau ba su ji ba daɗi.
Ba daɗi gaskiya.
Ina son duka fina-finai na, amma wanda suka fi kusa da raina dole zan sa Sai Wata Rana a ciki.
Ai saboda shine na fari.
Yauwa, zan sa Sai Wata Rana, sannan ina son Ahalil Kitab, sannan kuma ina son Toron Giwa.
Su wannan fina-finai kin fi jin su a ranki kenan, duk da kin ce kina son dukkanin su.
Gaskiya.
To Malama Nafisa, da yake yanzu ga masu bibiyar ki a shafukan ki na sada zumunta, akwai fim ɗin kiki da yake kan hanyar fitowa, wato Yaƙi a Soyayya. Shin wannan shi fim me ya ƙunsa?
Yaƙi a Soyayya fim ne da ya ƙunshi matsalolin da matasa ke fuskanta a rayuwa yanzu nan gaba ɗaya.
Kin san matsalolin da yawa, waɗanne matsaloli kenan?
Yauwa, kaman ta fannin shaye-shaye, sannan kuma ta fannin domestic violence, me zan kira?
Irin cin zarafin mata a cikin gida kenan, da ake cin zarafin mata a cikin gida.
Yauwa, da cin zarafin mata a cikin gida. Fim ɗin abin da ya ƙunsa kenan.
Irin to kamar kin fito a ciki kina shaye-shaye ne ko kamar ɗan ɗis labarin zaki ɗan gaya mana?
Sosai ma kuwa. Sosai. A'a, ba zan iya faɗan labarin. Duk mai son ya san me ke faruwa ya garzaya ya je.
Ba za ki ɗan gutsura mana ɗan kaɗan?
Ai na gaya muku kuma na ɗan rage, na ɗan baku satan ansa gaskiya.
Kin ba mu satan amsa.
Me
To a cikin fim ɗin tunda kin ce ne shaye-shaye ne, kin fito kina shaye-shaye ne?
sosai.
Kamar da me da me kika sha a ciki?
To a fim ne fa, amma ba yawa.
Ai na ai dama kowa san fim ne.
A fim ne. Na sha cigarette,
Kin sha taba sigari.
Na sha taba.
To amma ya aka kika sha taba, kike ba shan taba ko kina shan taba ne da?
A Nafisa ba ta shan taba.
To aka yi kika ƙoƙari kika sha taba?
Ta yi da abin da aka ce miki fim ne, kuma musamman ni idan zan yi dama tamkar gaske nake ɗaukan abin. Ban taba sha ba rayuwata, amma da yake ya zo kuma da yake fim ina ne, ba abin da ba zan iya yi ba don in yi in fitar yawa Eh.
Ki fito da saƙon da kike son isarwa. To amma da kika sha taba sigari nan, shin ko na ya faru da ke kamar kwarewa ko tari haka? San ga wanda bai saba abu ba ɗabi'a sa bacci.
Eh, na kware, inda ma za a dan sassaka muku kamar da making din yawa Yawa duk za ku ga gani na kware, kuma sannan wani abin da ya gashi dai gaskiya wani iri a baki.
Eh, da aka shirya shi ta bayan fage. To da kika zuki taba kuma kin busar da hayakin an. Kin san mutane za su ga irin ya haka ya kika sha taba kika fitar da hayakin, kin san irin wannan da mamaki.
To an ka sha taba dole za ka fitar da hayaki ai.
Kuma ta hancin ki hayakin ya fita?
A'a, bai fita ta hanci ba.
To malama Nafisa, da kin ce na ji kamar kina cewa fim ɗin nan da yake naki ne, shi ke kika shirya shi ko kika rubuta labarin?
Ni na shirya shi, sannan ina daga cikin mutanen da suka rubuta labarin.
Ke kika ɗauki nauyin sa kenan?
Eh.
To me ji hankalin ki kika shirya wannan fim?
Ka sako ne nake so in isar, sannan ina da damar yin hakan ma kusan zan ce mutanen da suke yin abubuwan da za su ga na yi a fim ɗin, amma ko suna da mafaɗan ba sa gaya musu, ko kuma ba su da mafaɗan. To kin ga mu muna da damar da za mu iya isarwa ga waɗanda ba su da damar su san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne.
So kamar kina so ki isar da sako ne game da masu shaye-shaye da kuma da ake cin zarafin mata a cikin gida. To kamar kina ganin shi wannan fim da kika yi zai isar da saƙon naki kuma har ya maganin wannan abin da kike tunani matsalar ce?
Kin san ba zai yiwu a ce daga na yi fim ɗin nan guda ɗaya ya ce wai gaba ɗaya fim ɗin zai magance matsalolin ba. A'a, ko da kashi 1 ne a cikin kashi 100 aka samu wannan saƙon ya isa kuma ya je ya magance, ai na ci riba. So ba bai zama lallai a ce wai komai ƙarya ne wannan, tunda na san shekara da shekaru an yi, an yi, kuma na san za a ci gaba da yi, amma ba zai yi a ce wai ni na yi kuma na yi tunanin wai dan na yi wannan ɗin ya zama a ce komai matsala ya magance matsala ba. Wannan ba ni da ikon yinsa sai Ubangiji.
Kin dai
Yawa, na dai iya abin da nake tunanin zan iya.
To kamar yaushe kike sa ran fitowar wannan shi fim na Yaƙi a Soyayya?
Nan ba da jimawa ba, 28 ga wannan watan.
Na Disamba.
Eh, na Disamba za a fara nuna shi, amma a cinemas tukunna.
Eh, kafin a sake shi.
Kafin a sake shi a kasuwa.
Kasuwa. To malama Nafisa, bari mu dan bar harkar fim. To amma kafin mu je ga batun abin da ya shafi shi ta kanki rayuwarki a nan masana'antar taku ta Kannywood, ga saƙonni da muke da samu a shi shafinmu na sada zumunta na Facebook din, inda Umar H Bello ya ce, "Dan Allah BBC ku yi min tambaya, shin a yanzu a ina Nafisa take?" To kin ji ana tambayar ki.
Da zama yanzu haka a Kaduna nake da zama.
To shi kuma wannan Awal Abubakar ya ce, "Malama Nafisa, muna godiya da ke." Sa'adu Tofa ce, "Nafisa, muna tare da ke, ya kamata kuma ki ci gaba da dukkanin abin da kike yi." Wasu daga cikin sakonnin masu sauraro kenan. To malama Nafisa, bari mu je ga abin da ya shafi alaƙar ki da rayuwarki a cikin masana'antar fina-finan. Shin kin taɓa soyayya da Adam A Zango? Wannan batun soyayya ta ko kusan kowa ya santa. Shin ya wannan dangantaka take yanzu?
Ita a gaskiya na tsawon lokaci, kusan zan ce shekara 4 kenan ko 5 ba ma tare.
Ba kwa tare da shi, me janyo rabuwar taku?
Kawai kamar yadda Allah ya haɗa mu, ya yi ikonsa ya raba.
Kin san mata ko an wani wanda ya fi Kin san mata da
A'a, babu wannan.
A kisan mata akwai a jefa na an ga dan wani wanda dan fi dan maiko maiko kuma sai a koma can. To me ya haɗa ku?
To wannan wani abu ne na da zan ce ba sai na fito na fara ba da bayanin ai an yi kaza ne da aka yi kaza sai aka yi kaza ba. Zama ne ya zo ƙarshe shikenan.
To amma yanayin alaƙar ku yanzu?
Alaƙata da shi, gaskiya zan ce yau ba soyayya, mu abokan aiki ne.
Tunda ba soyayya.
Idan ba mu haɗa a wani guri ba, za mu haɗa a wani guri. So duk da dama a baya mun fi Mun fi ayyuka tare kuma an fi ganin mu tare saboda wannan alaƙar. So yanzu kuma yanzu da ni ban cika yin fina-finan sosai ba, so kusan zan ce ba mu cika haɗuwa da juna ba, amma kuma babu wani ba mu da wata matsala ko maybe na rashin jituwa da juna hakan nan.
Kuna shiri sosai. To kin ce ba ki fiye fina-finai ba, me yasa kika ce ba ki fiye fina-finai a yanzu ba?
Eh to gaskiya idan zan faɗi gaskiya, na farko ra'ayi ne. Akwai fina-finai da dama da zaki ga producers suna kawowa, suna nan da dama, amma na ga ba zan iya su ba. Sannan kuma banda wannan ina da wasu harkokina da nake yi wanda da lokacin da nake fina-finan sosai ba na yin su, amma ina da abubuwa da dama yanzu da nake yi wanda su ma suna buƙatar kulawata.
Ke sa kika rage fitowa fina-finai, ko kuma irin ba kya samu masu su shirya fina-finan suna zuwa wurin ki suna kawo miki kamar?
Masu shirya fina-finai a kullum kawo fina-finan suke yi kawai. Ko a da can ɗin ma duk fina-finan da aka ga na fito a ciki ya mun ne. So yanzu idan bana fito yawa,
Kuma yawanci ba dai gaskiya yawanci fina-finai za ki ga fina-finai ne da kika fitowa masu abin tausayi ga kuka.
yeah, so yawa, so in
Da yanzu ka aka ce ko darakta na aka ɗaga ɗana miki kamera aka ce Nafisa ki kuka, nan da nan za a fara ganin hawaye. Me yasa kuka nan da nan baya miki wahala a cikin fim?
wata wani abu ne da ni kaina ban sani ba.
Wani abu kike tuna kike yin kukan, ko kuma kawai sai dai ki ji kuka ya zo miki?
Gaskiya to idan ma wani abin nake tunawa a iya fina-finan da na yi ya kamata a ce ma hawayen sun riga sun bushe, na daina ma kukan, so ba zan ce wani abu nake tunawa ba kawai.
Don kuka shaɓe-shaɓe. To ko za ki dan taɓa mana kukan yanzu ne tunda gashi muna dan tattaunawa?
In za a biya ni zan yi.
A sai ai ba sai an biya ba, ya kamata masu sauraro su ga eh to ai Nafisa ce kin dan zuba mana da hawa tunda nan da nan baya miki wahala. Da gaskiya mutane suna mamakin ya ki dan da nan sai a ga hawaye.
To ni kuma abin ta nan ne, amma gaskiya ba wani abu nake tunawa ba gaskiya.
To yanzu dan Allah ki dan taɓa mana kukan.
A yanzu haka ba zai yiwu ba gaskiya, saboda ai ba fim ɗin nake yi ba.
Dan dis. To wai ki dan taɓa masu sauraron mu da masu kallon mu bibiyan mu. Ba za ki iya ba kenan.
Ai ba fim ɗin nake yi ba yanzu.
To Malama Nafisa, batun dangantaka dai, shin ya sauran dangantaka ki kuma da su sauran 'yan mata na fim?
Eh, iya sani na gaskiya duka 'yan matan da suke masana'antar nan babu wacce bana zaman lafiya da ita, duk da ma wasu mukan ɗauki tsawon lokaci ba mu haɗu ba, wasu kuma mukan haɗu da su, babu wani matsala gaskiya.
Ba wuce kuke dan zaman doya da manja tsakanin ku?
A gaskiya babu dai gaskiya yanzu ba kowa.
Ba kuma wacce ku taɓa samun ɗan saɓani? Kin san zaman tare an ce ko harshe da haƙori ma akan saɓa, balle kuma zama.
Saɓani yawa, saɓani zaman tare dole ne, dole ne in kuna zaune tare kuma a guri ɗaya kuma kuna abu iri ɗaya, wannan samun saɓanin akan same su kullum kuma akan zo a shirya.
To hakan ya tuno min da a lokacin da jaruma Rahama Sadau take za ta shirya fim ɗinta na Rariya. Kina ɗaya daga cikin jaruman matan da ta gayyata akan ki ki fito mata a cikin wannan fim ɗin. Shin me hana ki fitowa a cikin wannan fim ɗin? Akwai wani matsala ne?
A gaskiya babu, kawai rashin dace ne da ba a yi ba na lokaci. A wannan lokacin da za ta fara yin nata, ni kuma ina kan yin wani wanda ban gama shi ba, kuma na sanar da ita cewa akwai yiwuwar ba zan iya gamawa ba a wannan lokacin. Dalilin da yasa ban samu na mata ba kenan.
To amma hakan bai shafi alaƙa ko ƙin zuwan naki?
Ko da ya shafa, zo mu zauna ne zo mu saba, babu wannan, ba wani me zan ce ne, ba abu ne da zaka ɗauke shi ka sa shi a zuciyarka ka riƙe shi ba. Idan yau ban samu damar yi mata ba, gobe zan samu damar yi mata. Haka zalika in ni ce, idan bata samu damar yi min aiki yau ba, gobe na sake kai mata za ta samu damar yi. Haka ake yake.
So alaƙar ku tana nan kenan?
A tana nan.
To amma wata majiya daga Kannywood kwanakin baya can mun ji cewa kun samu saɓani tsakanin ki da jaruma Hadiza Gabon. Shin me ya janyo wannan saɓani? Me yasa kike dariya? Ko babban saɓani ne?
Kai, to Allah ya kyauta dai kawai.
To babban abu ne, babban lamarin.
A wannan abu ne da ya riga ya wuce gaskiya. Abu ne da tuntuna yi shi kusan shekara ɗaya, kusan shekara ɗaya da rabi.
To shin ba za ki ga mana me janyo saɓanin ba?
Dawo da shi kuma zai zama kamar sabo. Abu ne da ya riga ya wuce a raina, ya riga ya wuce, so ba amfanin ɗauko shi kuma yanzu.
A ranki ya wuce, ita a ranta fa.
To ai ban san zan san me a ranta ba, ko ki yanzu ba zan san me a ranki ba.
To amma ya alaƙa ku da ke da ita tun bayan faruwar wannan abu?
A dama can gaskiya ba mu cika ma haɗuwa ba, amma yanzu an haɗin ana gaisawa.
Yadda dai ake da.
Kamar irin waya haka kike kira ta a waya ko ku ɗan yi chatting?
Ba ma Babu, ba wannan dangantakar a tsakaninmu.
Saboda saɓanin ne ja hakan ko kuma dama haka kuke?
Ai to akwai jarumai da dama da zaki ga babu wani dangantakan wai a dinga kiran juna a waya, amma kuma ana zaune lafiya kalau. So babu wannan.
To kamar mutane na ganin cewa kamar a da tauraruwar ki ta fi haskakawa saboda yawan fina-finai da ke fitowa a ciki. To amma ana ganin kamar tauraruwar ta ɗan dishashe. Shin me janyo haka?
Ai to ba zan ce ya dishashi ba. Kusan zan ce dalilin eh to dalilin da ya sa kenan ake tunanin ya dishashi, amma ai sai mu ko da yake ko rasuwa mutum ya yi ma ba za a ce ya dishashi ba.
To ake san ba a ganin ki a fina-finai kamar da.
So kusan zan ce yawan ayyukan da ba na yi ne kuma ba a gani na yasa mutane ke ganin kamar yadda kika faɗa ɗin ya dishashi, amma Nafisa Abdullahi tana nan, kuma akwai fina-finai da dama da na karɓa kwanan nan da kuma ni kaina zan yi su wanda sai an gaji da gani na ma.
Wato tauraruwar za ta dace gaba da haskakawa.
Eh, yadda kuka ce ba?
A yadda suka ce da kisa ma yawanci masu bibiyo.
Yadda suka ce yauwa.
Yau wato kinga ga wani sako da muka samu, hakan ya tuno min da cewa Ibrahim Tanko ne ke cewa Nafisa, shin kin yi aure kuwa? To hakan ya taso min da wata tambayar, ya batun aure malama Nafisa?
Aure kamar yadda nake faɗa kullum lokaci ne, nufi ne na Ubangiji, amma kuma wani lokacin a haɗe da niyya. Ina da niyyar a raina, lokaci nake jira.
Yaushe ne lokacin?
To ai ba zan sani ba.
Baki sa rana ba, sa rana ba? Amma kakan iya cewa ila zan yi aure nan da wata nan da baɗi ƙarshen shekara a nan da bayan azumi ko
A to in ina so in yi idan ina so in yi idan na sa ma kaina wannan lokacin kuma ya zo ya wuce ban yi ba, ba ni da iko.
amma
Ba ni da ikon sa ma kaina wannan lokacin.
To wane ne wannan tauraron? A yake da ake san irin wani mutane za su so su ji to a cikin su jaruman fina-finan ne ko kuma wani ne can mai rabo a gefe?
Mai rabo dai kawai.
Ba shi da suna.
Ba shi da shi.
Wato wani abu ne sirri ne kenan. Sai lokaci in Allah ya kai mu kenan. To kamar kina sa ran kin san za ka yi fata kamar a baɗi ki aure idan Allah ya nuna mana.
Insha Allah in Allah ya nuna zuwa shekara mai zuwa, in lokaci na yayi zan yi, in kuma na sama ne ma lokacin din ni dai lokaci nake jira.
To a dawo batun fina-finai, shin akwai fina-finan kudancin Najeriya na Nollywood, shin kina da sha'awar fitowa cikin irin wayannan fina-finai kamar da wasu daga cikin jarumai na Hausa fim suke fitowa a cikin su?
Eh to.
Ko kin taɓa fitowa?
Na taɓa fitowa, asali ma fim ɗina na farko da na fara yi a duniya kafin Sai Wata Rana fim ne na turanci, amma ba fim ne na da aka sake shi ba. Fim ne da na NGOs.
Wane irin fim ne? Eh, na ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Yau ƙungiyoyi masu zaman kansu, Sani Mu'azu shi ya ba da umarni. Har yau ban san dalilin da ya sa dai ba a saka ba. So a yanzu da turanci aka yi fim ɗin gaba ɗaya a Bauchi.
Da turanci aka yi fim ɗin? A ina aka yi shi?
A nan muka fara haɗuwa da Ali Nuhu. A nan kuma ya yi min alkawarin zai yi min Sai Wata Rana, kuma aka zo aka yi.
Wato Ali Nuhu ne fara shigowa da ke fina-finan Hausa kenan. Ake cewa ba za ki taɓa mantawa da shi ba kenan.
Gaskiya. A to ai ba ka manta mafari ai.
To yanzu idan aka wani darakta ko producer daga can masu ɓangaren fina-finan kudancin Najeriya zo ya ce miki ga fim ki zo ki mishi, shin za ki karɓa?
Zan iya karɓa idan ya bani na karanta na ga abu ne da zan iya yi wanda ni kankin kaina zan ji a kai da kaina abu ne da zan iya yi, me zai hana zan yi.
Kamar wani irin abu?
To a yanzu ba zan iya ce miki kaza da kaza da kaza da kaza ba.
Shi a kan shi akwai irin rawa kala-kala da jarumai kan taka. Shin ki akan kanki wace irin rawa kika fi so kiga an baki a cikin fim ki taka?
Gaskiya ba ni da zaɓi, kuma kin san irin wayannan abubuwan zuwa suke yi. Baka da wani abu na musamman da zaka ci aini ina so in yi kaza, ni zaki ci karo da abin da baki taɓa tunanin ma zaki yi shi ba, za a kawo miki shi kuma sai ki ga kin yi. To haka harkar take.
To yanzu kowace rawa kawo miki inda fina-finan
In dai bai yawa, in bai kwanta min ba zan yi ba, in kuma ya kwanta min zan yi.
kwanta miki ba. Amma kina da sha'awar fitowa a cikin su?
To ga mu nan dai.
Kamar ya ga mu nan. Ya kika yi dariya?
To ba san me zan ce ba ne ai.
So inda aka kawo miki
Ba zan ce miki eh ba, ba zan ce miki a'a ba.
Kan in ce miki eh ba haka ba ne a raina, kan in ce miki a'a kuma maybe akwai ɗan kaɗan ɗin son abin a raina. So ban sani ba, kawai ni dai ina tsakiya.
Yawwa, to kamar ga masu bibiyar ki a shafin ki na sada zumunta na Instagram, kina yawan ɗaukan hoto kina saka gashi. Shin masu sauraro su san cewa wannan gashin ki ne ko kuma?
Ɗaiɗaiku ne nake sakawa, amma in dai na bar in aka ga gashi ba sawa na yi ba. Akwai wanda kina gani kin san cewa sawa aka yi, su ne artificial wannan, amma duk in dai gashi ya kwanta, to na Nafisa Abdullahi ne.
Kamar dai Mama Dini ko ce Priyanka Chopra.
To amma duk wayancan da kana gani ka san sawa aka yi, wannan dama ba wanda bai san bambancin gashin mutum da wanda ba nashi ba, amma in dai matuƙa ka ga ya kwanta nawa ne.
So yawanci gashin ki ne hoton da ke sakawa yawancin gashin ki ne kenan.
Eh, eh.
So Malama Nafisa, a kwanakin baya kin yi babban rashin da kowa ya tausaya miki, har an jimanta miki, wato rashi na mahaifiya. Shin wanne gurbi mahaifiyarki ta bari a rayuwarki?
Ah.
Na ga kukan zai zo yanzu kenan.
A'a, ba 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 ba, ai Nafisa Abdullahi jaruma ce ai. Ba kasafai zuciyar take karewa kan nan ba. Mahaifiyata zan ce ita ce jigon rayuwa ta gaba ɗaya da ni da 'yan uwana, kasancewar mun taso dama mahaifin ya riga ya rasu, so duk wani abin da ya kamata a ce mahaifina ita take yi mana. So ba zan iya sa miki shi a kalmomi da zan iya gaya miki ki gane cewa ga irin rashin da na yi ba ko kuma ga irin yadda nake ji a raina ba. Daga ni sai Ubangiji kawai ya san me nake ji.
Wani irin gurbin da ta bari a rayuwarki.
A ai gurbi yaya?
Kamar irin babban gurbi, kamar ba gurbin uwa ba na uba, irin babban gurbi dai da ta bari na rashin ko mai faɗa da ka je ka shawara da shi ka ji daɗi, damuwa ka gaya mishi, irin wannan dai.
Ta wannan fannin mahaifiyata ta yi ƙoƙari don ganin cewa ta haɗa zumunci tsakanina da ni da 'yan uwana. So ko lokacin da take da raye akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce maybe na ɗauka na je na same ta da shi don neman shawara, amma ba zan je in same ta ba. Zan je in sami yayata ko yayana ko ƙanwata ma nakan yi shawara da ita. So akwai wannan bond ɗin tsakanina da 'yan uwa yau, akwai wannan shakuwa tsakanina da 'yan uwana wanda yanzu kusan taimakawa juna muke don ganin ba mu sa abin a zuciya ya dame mu ba.
Shaƙuwa. Ku nawa ne a wurin mahaifiyar taku?
Mu biyar.
Ke ce ta fari?
Huɗu.
Ke ce ta biyun ƙarshe kenan. Sauran mata ne ko maza?
Mata biyu, namiji ɗaya.
Duk suna ina yanzu?
Ɗaya tana Jos, ta yi aure, yaranta huɗu. Namijin yana nan garin Abuja, sannan da wanda nake binta da last born ɗinmu suna wajena yanzu. Muna tare, muna tare a Kaduna.
Kuna tare da su kenan. To Nafisa, kisan da yake abu ne da tattaunawar tamu da ake watsawa kai tsaye a shafin na sada zumunta na BBC Hausa Facebook, akwai saƙonnin waɗanda suke bibiyar mu da dama. Kamar Yusuf Hassan yake cewa, to Nafisa, Allah ya kawo miji na gari, da dake mataɓa batun aure.
Amin, amin, amin.
Shi kuma Shehu Muhammad ya ce Allah ya gafarta ma mahaifiyarki, ke da ke zama gama maganar ta.
Amin, amin.
Sai kuma ya Haya Aliyu ya ce to wannan dai sako yana ga sako ne bai kamata mu karanta shi ba, ya kamata dai masu bibiyar mu su san irin sakonnin da za su riƙa aiko mana.
To.
Suna magana ne akan yanayin shiga ki, to wannan kuma dole a gyara. Sun ce ba mayafi, haka dai kin san mutane.
Wai menene?
Kin san saƙonni kwa da irin ra'ayin shi, to ba lalle sai mu irin kamar ki dinga saka mayafi, kin fito Bahaushiya, Hausawa, Musulma, kin fito ana ganin ki ba mayafi, to irin dai haka dai sakonnin nasu.
To.
To sai kuma wacce to fatan alkhairi a ga to ya kika ce ikon Allah.
Ikon Allah. To ai abun ne na gani abu ne na dariya. Shi wanda ya bani ya min tambayan nan baya tunanin babba da ni ɗin nan ban san bambancin hagu da dama ba, ban san abin da ya kamata in yi ba, ban san abin da bai kamata in yi ba. Duk abin da kaga dan adam yana yi, ba abin da bai san cewa wannan ya kamata ba, wannan bai kamata ba, ba huruminsa ba ne. Ya bani daga ni sai Ubangiji na, shi kadai ne zan iya ce zai iya tambaya ta Kuma dole in ba shi amsa, amma shi a ya ji da rayuwarsa, in ji da tawa.
Wannan tsakaninki da Ubangijinki ne.
Yawwa.
To shi kuma Sani Muhammad yake cewa Allah ya ji kan mahaifiyarki Nafisa, gaskiya an yi babban rashi. Shi kuma Nas Salihu Abdullah yake cewa Nafisa kyakkyawar yarinya. To kin ji fa. Kice shi wannan sako ya miki daɗi. Shi kuma wannan Lukman Muhammad Abdullahi, shi kuma daga Nijar yake, ya ce wa yana kallon wannan tattaunawa da muke yi da ke kai tsaye. Sannan kuma shi kuma Sani Ilyas ya ce wai wa za ki aura?
Kai, shi zan aura.
Shi za ki aura? To ba kai kaji kai ne angon kenan da muke ta bibiyar mu ji ko wane ne shi. Shi kuma wani Abdulwahab Muhammad, shi tun daga Belgium yake wato kallon wannan tattaunawa da muke. Kiji an ba daga Najeriya ko kuma makwabtan Najeriya ba ma, har daga ƙasashen Turai ma ana kallon wannan tattaunawa tamu.
Belgium.
Tijjani Hassan ya ce ina muku fatan alkhairi BBC, da barkan kuma da barka da zuwan wannan bakwa, kuma Allah kawo mata miji na gari.
Amin ya Allah.
To kin ji fa.
Amin, amin.
Wani sakonnin masu sauraro kenan. Zainab Muhammad Talake ta ce Allah taimaka Nafisa.
Amin, amin, na gode.
Allah ba da sa'a kenan.
Amin, amin.
To kamar Nafisa, bari mu dan ba saƙon haka mu da kan batun da ya shafi harkar fina-finan da kike yi na Hausa. Shi a cikin matan fina-finai na wace ce babbar ƙawarki? Kisa ƙawarta za ta ga kuna yawan jituwa, kuna ɗasawa da ita, taku ta zo da wace ce wannan?
To.
Ya ta kai shiru ko babu? Babu kenan.
Eh, to ba zan ce babu ba, amma dole dama irin wannan harka zaka ga akwai wanda zaki ga taku ta zo ɗaya. Kusan zan ce yanayin sabgogina da wasu daga cikin abubuwan da nake yi nakan iya sharing ɗinsu da Halima Atete.
Wato ita ce taku tafi zuwa ɗaya kenan. Ita kaɗai, babu wata?
Gaskiya. Kai.
To kamar su a mazan fa, jarumai mazan.
Ana da abokai.
Baya ga zango na shi wannan tsohon masoyi.
Ina da abokai da dama, hasali ma a yadda nake nan banda rayuwar fim da sauransu, abokai na maza sun fi yawa.
Haka. A fim ko kuma a cikin al'umma haka daban?
Da cikin al'umma da cikin fina-finan Hausa da sauransu, abokai na maza sun fi yawa.
Suwaye?
Ah! Sadiq Sani Sadiq abokina ne, Zaharaddin abokina ne, Eh, Zaharaddin Sani abokina ne, Abdullahi M.
Zahraddeen Sani.
Sharif abokina ne, Umar M. Sharif abokina ne. Jarumai, a Ali Nuhu ba zan kira shi aboki ba gaskiya. Ya wuce matsayin aboki.
Me za ki kira shi?
Yawa, saboda yadda zan zauna in yi hira, in yi wasa da dariya da sauran abokan nawa, shi ba zan yi haka da shi ba gaskiya.
Sai
Ina akwai wani matsayi da na sa shi nake bashi wanda ba zan dai kira shi aboki ba gaskiya, ya wuce nan. Da dai sauransu, dai sauran mutanen ne gaskiya suna dai da yawa na sani.
Banda kuma mutanen gari daban. To amma ya kamar ya alaƙa da al'umma, kin san yawanci za a ce jaruman fim ɗin nan za ta ga suna da wulaƙanci, wasu gansu hanya suka musu magana a su wulaƙanta su irin wani ke yayin yanayin alaƙa ki da
Yawa, banda mutanen gari. Eh, gaskiya haka ne, haka ne. Musamman ma ni alaƙata da al'umma gaskiya mafiya yawancin mutane ɗauka na suke, dan ba ɗauka ba, gani suke yi. Wasu sukan gaya min, wasu kuma sukan faɗa zuwa gaya min, sannan wasu kuma wanda ba su taɓa gani wanda taɓa ganin su ba sun ji ne a wajen wasu.
me suke cewa?
Wasu su ma ba su taɓa gani na ba, Nafisa a yar girman kai ce.
To fa me janyo haka?
A eh to.
Kina wulaƙanta mutane kenan.
A kai, Nafisa ba ta da wulakanci, dan da ce ina da wulakanci da abubuwa da dama za ki gan su, ke ma za ki ga alamunsu. Kawai zan ce yawa yanayi ne na rashin magana da ba na yi.
Ko girman kai.
To kuma na tsinci kaina a cikin masana'antar da kusan zan ce ba su saba ganin mace mai irin halina ba, kuma harka ce da dole sai ka yi magana, ni kuma ba na yi. Ko
Shi sa ki gani kamar kina wulaƙanci kenan.
yawa ko a gida nakan tashi wani lokacin wuni ni yan uwana da muke cikin gida ɗaya ba su gani ba, ban gansu ba, kuma muna cikin gida ɗaya.
Ok, haka yanayin ke yake. Za a iya cewa kenan ke muskila ce?
So nature ne, eh, na yadda.
Kina da muskilanci kenan.
Yawa, to sai suka maida abin ya zama kaman ai girman kai ne, bana son yi bana kira da mutane, bana son yi wa mutane magana da sauransu. Amma Duk mai wannan tunanin, duk ranar da Allah ya sa yau ya haɗu da ni, shi da bakin shi, kuma ba ma sai na faɗa ba, shi da bakin shi zai ce na miki mummunan fahimta.
Kuka
Haka abin yake.
Nafisa, saboda yanayin lokaci na ga a nan za mu dakata da wannan tattaunawa ta mu, kuma na tabbata ina fata kuma sauraro kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin fitattun jaruman fina-finan Kannywood, wato Nafisa Abdullahi, wacce aka fi sani da Wata Rana ko?
Sai Wata Rana.
Wacce aka fi sani da Sai Wata Rana Ya daga to wannan sunan naki kuma da kuma Fina ko?
Kuma Ya Daga Allah. Duka.
Duk sunayen naki ne.
Sosai, da kuma Kazar Hausa.
To me yasa ki na ƙarshe ga masu sauraro?
A masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu, ko ni magana ta zan yanzu na ku ci gaba da bina, sannan ku rubuta a takardanku, kar ku manta fim ina mai suna Yaƙi a Soyayya zai fita, za a fara nuna shi a Film House Cinema da ke Kano 28 ga wannan watan Disamban, kuma tare da ni za a haska.
To Allah ya kai mu wannan lokaci.
Sai na gan ku.
Masu sauraro, muna godiya kuma an mu kawo nan ƙarshen tattaunawa tamu da muka yi da jaruma Nafisa Abdullahi. Ina Shadi Shadi Baffa nake cewa to huta lafiya.